Ga labaran kamar yadda suke. Mayaka masu ikirarin jihadi kusan 20 ne dakarun Jamhuriyar Nijar suka ce sun kashe tare da kama wasu 83 a wani samame da suka kai dajin Matari da ke kan iyaka da Najeriya, kamar yadda yake rubuce a rahoton rundunar tsaron Jamhuriyar Nijar. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Rundunar sojan Nijar ta ce dakarunta sun kashe mayaka masu ikirarin jihadi kusan 20 tare da kame wasu 83 a wani samame da suka kai wa 'yan bindigan akan iyakar kudu maso gabacin ƙasar da Najeriya. Dakarun da ke samun goyon bayan jiragen sama sun kai harin kan mayaƙan ne da ke amfani da dajin Matari a Najeriya a matsayin sansanin baya domin kai hare-hare a Jamhuriyar Nijar, kamar yadda yake rubuce a sanarwar da kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya gani a ranar Laraba. Kimanin 'yan ta'adda 20 ne aka kashe kuma an kama 83 da ake zargin su 'yan ƙungiyar Boko Haram ne a Najeriya, aka kuma mika su ga hukumomin Najeriya. Sanarwar ta ce an kai harin ne tsakanin ranakun 13 zuwa 19 ga watan Maris da sojojin Nijar cikin rundunar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa da nufin kawar da ta'addanci a yankin tafkin Chadi. A shekara ta 2009 ne ƙungiyar Boko Haram ta ƙaddamar da jerin hare-hare a yankin arewa maso gabacin Najeriya, wanda ya sanadin mutuwar mutane sama da 40,000 tare da raba kimanin miliyan 2 da muhallansu, a cewar alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya.
Wani rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a jiya Laraba ya ce adadin mutanen da ke mutuwa a Mali ya ci gaba da karuwa a shekarar 2022, inda kuma ta alakanta sama da kashi ɗaya cikin uku na cin zarafin bil'adama da jami'an tsaro. Rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya ta musamman, wato MINUSMA, wadda ta shigo Mali da zummar taimaka mata a yaƙin da take da ta'addanci, ita ce ta wallafa wannan rahoto wanda ta saba wallafawa duk bayan watanni 3 akan take hakkin ɗan adam. A cikin rahoton rubu'i na ƙarshe na shekarar 2022, rundunar ta ce adadin mutanen da suka mutu a shekarar 2022 ya karu da kaso 54 idan aka kwatanta da shekarar 2021. Jagoran ƙungiyar 'yan tawayen FACT ya yi watsi da hukuncin ɗaurin rai da rai da kotu ta yanke wa magoya bayan ƙungiyar sama da 400 bayan da aka same su da laifin kai farmaki wanda ya sanadiyar mutuwar tsohon shugaban ƙasar Idris Deby Itno, wata shugaban Chadi kenan Idris Deby Itno, a watan Afrilun shekarar 2021. Jagoran ƙungiyar ta FACT kuma ɗaya daga cikin waɗanda kotun ta ɗaure a bayan idansa, Muhammad Madi Ali, ya bayyana hukuncin a matsayin wanda ya yi hannun riga da yarjejeniyar Geneva wadda ke baiwa fursunonin yaƙi kariya. Ga shi dai abin da yake cewa.
Une comédie dans le sens où des prisonniers de guerre
Ya kamata a fahimci cewa fursunonin yaƙi ana hukunta su ne tare da yin la'akari da yarjejeniyar duniya da aka kulla a birnin Geneva. Saboda haka wannan hukunci da mahukuntan birnin Injamena suka ɗauka sam baya da wani tasiri, domin sun yi haka ne don kawar da hankulan jama'a.
Distraire l'opinion, c'est tout.
To kana ɗaya daga cikin waɗanda aka yankewa wannan hukunci amma ta bayan idonsa. Me za ka ce a kai?
Mais écoutez, là aussi, les manœuvres.
Ta yaya za a yanke hukunci a kan mutumin da ba a taɓa saurare domin jin ta bakinsa ba? Wannan na ƙara tabbatar da cewa sam ba a yi aiki da doka ba, kuma wannan bai kamata a kira shi da sunan shari'a ba. Wannan ba zai samu daina gwagwarmayar da muke yi domin tabbatar da gaskiya da adalci a ƙasar Chad ba, domin muna wannan gwagwarmaya ce don kawo ƙarshen rashin adalci da ake yi tsawon shekaru.
Depuis des décennies et des décennies.
Fassarar kalaman shugaban 'yan tawayen FACT kenan, wata Muhammad Madi Ali.